الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد أن أوادك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Game da mai gabatarwa ya gabatar, yau muna yammacin Asabar 13 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan Maris, watan uku kenan, miladiya 2024. Muna cikin Suratun Nisa, aya ta 172. Subhanahu wa ta'ala ya ce: Lan yastankifa Almasihu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما.
Sai
فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce: Lan yastankifa Almasihu. Annabi Isa Masih dan Maryam bai kyamaci an yakuna abdan lillahi, ya kasance bawa ga Allah, bai zamo bawan Allah ba, shi bai kyamar wannan. Ai lan ya takabbara walam ya'nif, lan ya takabbara walam ya'nif. Annabi Isa lan ya takabbara, bai girman kai ba, walam ya'nifa, kuma bai kyamaci an yakuna abdan lillahi, ya kasance bawa ga Allah ba. Alladhi za'amtum annahu ilahun. Isa Masihu nan da kun kariyanta cewa shi abin bauta ne, to shi bai kyamar ya zamo shi bawan Allah ne, bai taɓa kyamar wannan ba, kuma bai taɓa girman kai daga wannan ba. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka nan mala'iku makusanta, inda Allah, a wurin Allah, su ma la yastankifuna an yakunu abidan, ba su kyamar su kasance bayin Allah, su sun san bayi ne kuma sun tsaya nan inda Ubangiji su aje su. Wa hadha, wannan, min ahsanil istitradi dhukira lirraddi, wannan shina daga mafi kyawun kore abu wanda an ka ambata domin yin raddi alaman za'ama annaha alihatu, akan wanda ya riyanta cewa mala'iku su ma abubuwan bauta ne, au banatullahi, ko kuma a mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Maimakon a ce mala'iku ba ‘ya'yan ma ba abin, sorry, ba ‘ya'yan Allah ba ne, ko kuma su ba abin bauta ba ne, sai aka ce a su ba su ma kyamar zaman su bayi na Allah. Ina fata an gane wannan raddin ya mahi ma'ana. Kama radda bima qablahu ala nasara, kamar yadda Allah ya yi raddi da abin da a gabanin ambaton mala'iku da ya ce lan yastankifal masih, kamar yadda ya yi raddi da shi akan Kiristoci azza'imina zalik, masu riyanta wannan magana, ay anna Isa ibnullah, cewa Isa dan Allah ne. Sai Allah ya ce ha, ba ma magana ya zamo shi bai kyaman ma a ce mashi shi bawa ne. Ina fata an gane. Mutane na ƙwarai su a wurinsu A ce musu bayin Allah an girmama su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kalmar da ta yi mai daɗi kamar ka ce mishi bawan Allah, ɗan aikin Allah, kamar ka ce Abdullahi wa rasulu. Ina fata an gane. Allah ya ci kiran shi tabarakallazi nazzala furqana ala abdihi. Don haka ko tahiya mun ka zo sai mun ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu, kuma ina shaidar da cewa lalle annabi Muhammadu bawan shi ne, bawan Allah ne, kuma ɗan aikin Allah ne. Ina fata an gane. So duk koyo shi in an ka murɗa an ka juya, za a tabbatar da bauta ga duk wanda ba Allah ba, duk wanda ba Allah ba. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Babu wani wanda ke cikin sammai da kasai ko shi awwa face ya je masarki mai rahama gobe alkiyama shi na bawa. Kowa zai zo matsayin shi na bawa, kuma babu wanda ya wuce wannan matsayin. Don haka ba annabi bawa ne daga cikin bayi na Allah. Illa dai qul innama ana basharun mithlukum yuha ilai. Bambanci shine shi dan adam ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bambanci shi da sauran mutane abu guda ne, shi ana mishi wahayi, su kuma sauran ba a musu wahayi. Shi dan aikin Allah ne, kai ko ba dan aikin Allah kake, shi dai ne bambanci. Ina fata an gane. Amma kam ga matsayi na ubudiyya bawa ne kamar kowane bawa, sai dai bawa ne wanda Ubangiji ya ɗaukaka shi da daraja. Ina fata an gane. Kamar yadda ba shi ba, akwai mutane bayi na Allah ko a bayan ƙasa, Allah ya ɗaukaka waɗansu akan waɗansu. Haka ne, wani Allah ya ɗaga shi da ƙarfin jiki, wani Allah ya ɗaga shi da wadata ta kuɗi, wani Allah ya ɗaga shi da ilimi na boko, wani Allah ya ɗaga darajar shi da kyawu, wani da karɓuwa, wani da wannan, wani da wannan, wani da wannan. Don haka su ba su kyamar wannan. Wa man yastankif an ibadatihi, kuma duk wanda yayi kyama, yayi girman kai daga barin bauta Allah, yayi kyama daga bauta Allah, wa yastakbir, yayi girman kai, fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. To duka daga sannu Allah zai tara su zuwa wurin shi baki ɗaya, fil akhirati, al akhirah, da na ƙwarai da mugu. Domin duk wanda ya mutu ai zuwa ga Allah za a mai da shi. Wa ila, an gane ko, thumma ila rabbikum marji'ukum, zuwa ga ubangijin kuma ko mako take. Don haka duk wanda ya mutu ya koma ga Allah. Iyakar ɗan adam da kai a duniya kana numfashi, ko ba ya kace shi anan da kai ba, in ma ba kai laya asibiti iyakacin likita kai da kai kana da rai. Daga ran da an kai maka wanka an ka saka cikin kabari, daga nan ka koma sai wanda an kai da kai. Duk wani abu naka sai dai mala'ika shi maka, su a ma'aikata, su a officers. Ba wani ɗan adam da zai sake maka wani abu. Ɗan adam kan kun yi bankwana, bankwanan ka ɗan adam idan kai musulmi ne, da sadda an kai maka sallah daga nan kai bankwana da wasu. Babu sadda ɗan adam ka bada tausayi kamar a ce an gama sallah. Ai da an gama sallah ɗan adam ya zan abun tausayi, don yanzu ba abun da rage mashi banda shiga kabari. Da liman ya ce assalamu alaikum, sai ina wallahi sai ƙarƙashin itace ko falanki, shi kenan a sa maka bedi an ƙare da kai. Kowa yanzu ba abun da ɗan adam zai iya maka. Don haka fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Idan ya tara su wurin shi, to sai ya ce ga wanda zai yi. Fa ammal ladina amanu wa amilus salihat, amma wa'annan da suka yi imani bisa ga rabo na kware na Allah, falala ta Allah ya ba su imani kuma ya musu arzikin yin aikin ƙwarai, fa yuwaffihim ujurahum, su kam waɗannan Allah zai cika musu sakamakon ladadakin su, ai thawaba amalihim, lada ayyukansu, wa yaziduhum min fadli, kuma Allah zai ƙara musu daga cikin falalashi. Ai ina ganin jama'a akwai rashin arziki ba ƙarami ba. Ga inda an ka ce in kai tasbihi guda, tahmidi guda, hailala guda, kana da 10. Haka ne, in ka karanta alqur'ani duk harafi guda kana da lada 10. Kai ba nan kaɗai ba, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da aikin ƙwarai kwara guda shi na da 10 iri ne. Kuma wai har ɗan adam ya te lahira a auna ayyukan shi na ƙwarai, a auna miyagu, ya zan miyagun sun rinjaye na ƙwarai ɗin. Ina ganin akwai rashin rabo, akwai taɓewa ba ƙarama ba. Duk inda ka aikata alkhairi guda 10 za a rubuta ma, amma shi ko mugun aiki kwara gudan nan za a rubuta ma. Wa man jaa bisayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Bayi ba a zalunta su. In ka zo da mugun aiki kwara guda, kwara guda. Shi an gane? To wai a zo a auna cikin ma'auni aikin lada wanga wanda aka lullunkawa, aikin zunubi wanga wanda za a sama kwara guda, Wannan ƙwara guda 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 hatarin jayi ayyukanka na alkhairi. Kai jama'a, ina ganin dai akwai rashin rabo, akwai rashin arziki. Allah ka muna tsari daga taɓewa. To sai Allah ya ce wa'annan da suka imani suka aikata ayyukan ƙwarai, to fa yuwaffihim ujurahum, zai cika musu lada ayyukansu. Ba nan kaɗai ba kuma wa yaziduhum min fadli, kuma zai ƙara musu daga cikin fallashi. Wancan ho shine ƙari, duk guda a mai da shi 10. In ma ga aikin addini ka kashe abinka sai an lunka, amma mafi karanci 700. Shine malam ya ce za a ba mutum mala ainun ra'at, abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kuma kunni ba ta taba jin shi ba, wala khatara ala qalbi bashar, kuma abin da bai taba darsuwa ba a cikin zuciyar dan adam. Yanzu ɗan uwa, duk wanda a duniya ya kahirce ma Allah ya aikata ayyukan sabo don ɗaya mota, ba kuma su sabo don mota ba, eh? Akwai wanda tsahi ma ya kai saboda ya samu mota, to sai ya samu fijiyo irin tada lokacin can a ce can baya ne, an ka bashi chassis tana wuyi ɗin nan sabuwa dal. Shirka yayi sabon Allah ya same ta. Da yayi yawancin rai yau ya ga motar da in ka shiga ciki wataƙila da baki za ka magana taimaka waɗansu abubuwa a cikinta, sai ya ji yanzu ga motar ce Allah ma ɗaya shi gwada mai ta da shi cikin kabari. Ya ce to kaga motar da ka yi shirka saboda ita, diba ta nan. Yanzu da ka baro duniya kaga irin motocin da aka yayi, yanzu ga irin motar da duniya aka hawa. Don Allah jama'a, babu haushi da takaici a ciki? Wanda a shekarun baya saboda gidan duniya ya yi tsahi ko ya aikata waɗansu abubuwa na saɓo don ɗaya shi mallaki gida a duniya, yanzu yau ya dawo shi na rayuwa ya ga irin gidajen da aka yi, da yana cikin kabari Allah zai tada shi, shi gwada mishi, kaga gidan da ka yi tsahi don ka samu, kai yi kaza, kai yi kaza don ka samu, kaga gidan da kan rayu, eh, to yanzu riba ka ga irin gidajen da mutane suke zaune a duniya. Ina ganin sai ya ji bakin ciki, saboda gidan da aka yayi shekara 30, 40 baya, yanzu in ka biyo gaban gidan an ka ce ka tsaya a yi ma hoto ko kallon gidan kana yi, in ka shiga yanzu ka isko da aka henti ma kawai da aka yi cikin gidaje yanzu gaskiya ne, gambuna da tagogi, silin da shine na yanzu. Jama'a, ko tiles da sauran abubuwan da aka sama gida na da kujeri ya suke da na yanzu? AC wancan da sai an huda katanga a sa, yanzu ha, yanzu ka shiga cikin ɗaki baka ma gane ina AC yake, an sa ya cikin sili kawai sai dai ka ji sanyi. Wani ma an sa ya cikin katanga nan, kusurwar katanga can ƙasa gaba ɗai kafet ta ruhe shi, sai dai ka ji sanyi. AC na nesa, ba magana ka ji ƙara ta ko zahi ne ba, nesa can wani gehe sanyin ɗaya ka zuwa nan ga cikin building ɗin. So jama'a, wanda ya yi aiki na saɓon Allah don ɗai duniya ya yadda ta lahira, an gwada mai aljanna, an gwada mai nan duniya abin da ya shirka saboda shi, a ina ganin ba cizon hannu zai yi ba. In ya cije hannu sai hannu ma ya kace koko. Saboda gashi nan malam ya ce mana hadisi ne, za a bashi mala ainun ra'at, abin da idon kowa bai taba gani ba, da idon ka baka taba ganin shi ba. Yanzu al'ummomin da sun ka rayu can, kakanninmu da sun ka wuce, in ka ce ma wani da Gusau kana magana da wanda amma ka, sai ya ce ƙarya haka. Kuma ga abu ne cikin aljihunka, kuma babu waya da ta jona, ba irin madan layin ba, a babu abin da ajjoni, sai ya ce hankali bai ɗauka. To na ga aljanna. Wala uzunun sami'at, Allah zai ba su ni'imar da kunne ma bai taɓa jin labari irin ta ba. Kai ba nan ba, sai ƙarshe ya ce wala khatara ala qalbi bashar, abin da bai taɓa ɗarsuwa ba a cikin zuciyar duk wani ɗan adam. Ko tunanin abun duk wanda zuciyarka za ta yayo ta gwada maka aljanna, wallahi aljanna ta wuce nan. Ibnu Abbas ya ce kai ku tsaya ku ji duk abin da kun ka ji an haɗu sunan shi a aljanna, ya akwai irin shi duniya? Ya ce ba abin da ya haɗa su banda suna, suna kawai ya haɗa su, amma da daɗin su da kalar su da ɗanɗanon su da komi nasu ba ɗaya suke ba. Ina fata an gane. Abin ga da mun kawaɗi jiya ko shekaran jiya, na mutum nan duniya akwai abin da ko ya ƙi ko ya so sai ya yi su don Allah azama ya yi.
To aljanna babu ko guda, aljanna ba a kashi balle ka shiga matsuwa, ba a hitsari balle ka shiga matsuwa, ba a kwantawa a yi bacci, saboda bacci ai dan uwan mutuwa ne. Yanzu nan duk wanda an ka ce mawa ne da ka yadda ka yi bacci to wucewa za ka yi. Ba kun ga gaba ne zai faɗi bai ce bai bacci ba, bai sai nasa da bacci zai ɗauka ti, sai dai ya ji shi lahira, amma sai ya yi shi. To aljanna an ɗauke maka duk wannan abubuwan, babu wahala, ba gajiya. Don haka aljanna ni'ima ce. ‘Yan uwa, kada mu yadda wata ‘yar guntuwan ni'ima ko wani jin daɗi na duniya shi hana mu na wancan babban jin daɗi. Wani ɗan jin daɗi na ‘yan kwanuka mai ƙarewa ko a ƙare a bashi, kada shi hana muna jin daɗi mai ɗorewa na har abada. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu daga wahalar duniya, ka kare mu daga ta lahira. Allah ka ba mu aljanna. Sai Allah ya ce wa amma alladhina stankafu, amma wa'anda sun haƙyamaci bauta Allah, wastakbaru, sun kai girman kai, an ibadatihi, daga barin bauta shi Allah, fa yu'adhibuhum azaban aliman, su kan wa'annan Allah zai musu azaba, azaba mai radadi, mu'liman mai radadi, huwa azabun nar, shine azabar wuta. Wala yajiduna lahum min dunillahi, ba samu gare su wani Allah kuma bayan Allah, waliyan, wani majibinci, ya dafa'uhu anhum, wanda zai tunkuɗe wannan azabar daga barin su, wala nasiran, ko kuma wani mai taimako, yamna'uhum, wanda zai kare su. Duk wanda ya shiga wuta in Allah ya kashi, duk wanda ya ce maka nan duniya saba ma Allah, in an ka ce lahira ni zan tsaya ma, ƙarya ya kai wallahi, ko shi ta kai ne zai, ko shi ta kai ne zai. Don haka kakka yadda da wannan. Malam ya ce thumma nada jami'an nas, sannan Allah ya kira dukkanin mutane, ala tabaqatihim, akan dukkanin matakansu. Menene matakansu? Almu'minina wal mushrikina wa ahli kitab min al-yahudi wan nasara, mu'minai da mushrikai da ahli kitab, Yahudawa da kiristoci. Wa ashhadahum ala qawlihi, ya shaida musu akan zancen da aka yi, yace ya ayyuhan nas.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Sai Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun, haƙiƙa hujja ta zo muku, min rabbikum, daga Ubangijinku, alaikum, akanku. Yanzu kan ba ku da sauran uzuri, hujja ta zo muku daga wurin Ubangijinku. Menene hujjat? Wa huwa nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tunda Allah ya aiko shi, to yanzu kan Allah ya yanke hanzari ga mutane, uzran aw nuthra. Wa anzalna ilaykum, kun mun saukar da nuran, haske, mubinan, bayyanannen haske, ilaikum, zuwa gare ku, bayyinan, bayyananne, wa huwa alquran, shine alqur'ani. Allah ya aiko muku manzo, ya aiko muku da littafi, don haka yanzu ba mai sauran hujja. Fa amma alladhina amanu, to amma fa wa'anda suka yi imani billahi, da Allah, wa tasamu bihi, kuma suka yi riko da shi, fa sayudkhiluhum fi rahmatin min, daga sannu Allah zai shigar da su a cikin wata irin rahma tashi, wa fadlin, da kuma ƙarin falala, wa yahdihim, kuma Allah zai shiryar da su, ilaihi, zuwa gare shi, siratan mustaqima, hanya madaidaiciya. Shi idan ka kama hanya ƙwarai, to Allah shine zai ci gaba da shiryar da kai. Wallazina tadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, wa'anda suka zaɓi shirya, to Allah zai ƙara musu shirya kuma ya ci gaba da ba su tsoron Allah. Idan ka ce Ubangiji na maka alƙawali kullum sai na yi raka'a biyu ta nafila, in kan lizimci wannan raka'a biyu kullum, to shi ko Allah zai ƙara maka wasu biyu, kuma kana ta yaya ya ƙara maka wasu biyu, kuma kana ta yaya ya ƙara maka wasu biyu. Da ka ɗebe makanka kasala ta farko, to shi ko Allah zai ci gaba da taimakonka. Ina fata an gane. Illa guda ya zan baka ɗebe makanka kasala ba, in dai ka aza makanka Cewa to ni in ni tashi da sahi zan je ofis, in Allah ya so in ni shiga wurin wanka ban hituwa sai da alwala, in kuma ni yo wannan alwallat ban hita gida sai na raka'a biyu, ko kuma a'a da na shiga ofis ɗina abu na farko da zan yi shine Allah zan yi raka'a biyu kullum da na shiga ofis. In ma ɗan kasuwa ne ya ce da na shiga shago, ko kuma ban hita gida zuwa shago sai na raka'a biyu, to in ya riƙe su biyu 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 biyu, to in yana tahiya Allah zai ƙara mai wasu biyu, in yana tahiya Allah zai ƙara mai wasu biyu, in yana tahiya Allah, ina fata an gane. To shi Ubangiji wallazina tadaw zadahum hudan, da ka bi hanyar shari'a to Allah ne zai ƙara ma shari'a. Ina fata an gane. Da ka bi hanyar karatu Allah ne zai ƙara ma fahimta. Da yawa abin da ɗaliban ilimi dukkanin mu mafi abu mu sani ba, shi wa karatu idan ka ce za ka karantar da kanka shi, to ka shiga bala'i, don ƙarya haka baka gane shi. Abin da ka karanta a gida ka kasa ganewa, in ka ɗauko littafin ka te wurin malam ka zanna, kamin malam shi faɗa ma kana jan baƙin, Allah zai samu ka fahimta abin a gaban malam. Da kai da ka zanna gaban malaminka a gida baka gane shi ba, amma in ka zanna gaban malam kana jan baki, kamin a fassara maka sai Allah ya sa ka gane abin. Ku tambayi ɗaliban ilimi za su haɗa muku wannan. Duk wanda karatu ne zai gwada wallazina tadaw zadahum hudan. Don haka da ka bi hanyar shari'a Allah zai ƙara ma shari'a. Amma wa inda ƙarya take, ka ce kai ba ka zuwa wurin malami kai karatu, kai an malam, kuma kai za ka karantawa da kanka ka gane. Ya za a yi mutum shi karanta karatu da kai ne shi gane shi dai halaka shi halakat. Wanda shine abun da ka faruwa yanzu ga mahi yawan ɗaliban ilimi. Mutum za ka ji daga jin fatawa shi kasan wannan ba makaranta ta yi karatu ba. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke magana, ina ganin ko je liman ya faɗe shi nan bisa mimbari akan sallar tarawih. Sai nika sauraron wani malami yake cewa duk wanda ya bi sallar tarawih bai tsaya an haƙare da shi ba, in ya hita bai da komi gaba ɗai. Haba jama'a, wannan hadisi shi yaka nuhi. Ka samu raka'a biyu ka ta hekka, ka yi huɗu ka ta hekka, ka yi shidda ko takwas, baka tsaya ka yi shafa'i da wuturi tare da liman ba, wai duk wa'annan da ka yi sun roshe. Ina maganar roshe mutane aiki don baka tsaya haƙa abin da abba ka samu ba, tsayuwar daren da ake samu ga baki ɗaya in ka tsaya liman ya ƙare, wannan fala ita abba ka samu ba. Ina fata an gane. Amma ba a cewa na raka'a biyu da ka yi gaba ɗaya babu su, to min roshe su, ka yi so kashi kai cikin sallah ko hitsari. Wannan abubuwa ba su yi kama da fatawa ta ilimi ba ko kaɗan. Akwai fatawar da bata da ko zauƙul ilmi a cikinta. In ma kwaɗaitarwa za ka yi, ai ba haka za ka huɗu ba. Jiya mun saurari a huɗu ba da an kai jiya, ai kwaɗaitarwa ce a tsaya tare da lima har ya ƙare. Amma wannan ba a huɗu cewa wanda bai tsaya ba gaba ɗaya abin da ya rushe ba. Ina fata an gane. To Allah ka shirya da mu. Kun ga cewa yayi, ku bari mu maimaita, fa ammal ladina amanu billahi, amma wa'annan suka imani da Allah, wa tasamu bihi, kuma suka yi riko da shi, fa sayudkhiluhum fi rahmatin min, daga sanu zai shigar da su a cikin rahama tashi, wa fadlin, da kuma fala, kuma wa hadihim, Allah zai shiryar da su ilaihi, zuwa gare shi, shirya da su mai siratan mustaqima, hanya madaidaiciya. Huwa dinul islam, shine addinin musulunci. Malam ya ce ilahuna zuwa nan intahat shahadatullahi allati shahida biha li sidqi nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa risalatihi linnas. Zuwa nan shaida Allah wadda ya shaida da ita akan gaskiya annabci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma manzancin zuwa ga mutane ta tuƙi. Nan ne ƙarshen shaidat. Wa huwa akhiru ta'liqihi, kuma wannan shine ƙarshen duk ta'liqin da Allah ka yi akan abin da ya gabata na wannan surat. Da tun wannan ta'liqin shine da yayi ala qaulihi ta'ala fi sura, akan zance madaukakin sarki da ya a cikin wannan sura da ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq ila qawlihi wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. To sai ayyan mu ta ƙarshe a wannan sura.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma ya ce wannan aya ta sauka ne gare shi, shine bai da lafiya yana kwance. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke tambaya Annabi sallam, ya ce shina ganin mutuwa zai yi. Annabi sallam ya ce mishi abba mutuwa zaka bi, na ganin wannan rashin lafiya taka ba gare ta zaka mutu ba. Kun ga magana Annabi sallam ita ce gaskiya. Sai ke tambaye shi idan ya mutu gashi da ƴan uwa mata akhwat gare shi. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Jabiru ya ce akan shi an ka saukar da ita. Allah ya ce yastaftunak, suna tambayar ka fil kalala, akan kalala, abin da ake ce ma kalala man la asla lahu wala far. An gane? Wanda bai da sama bai da ƙasa, mutumin da ya mutu bai da uba bai da ɗa. An gane karatun? Shine kalala. Idan aka zo rabon gado, idan mamaci shina da uba ko shina da ɗa, babu gado mai sauƙin rabo kamar shi. Don yana akwai uba, to ai uba ya dame kowa ya shanye, can sama ya gama da kowa. In akwai ɗa, shi kuma shi ma ya dame kowa ya shanye. Da mutum zai mutu ya bar ɗa guda, bai da uba bai da uwa, to da ƙannan uba nai da yannan uba nai da wa da wa da wa da wa duka ba mai ko sisi. Ɗanai shi adda komi. In shi na da mata a bata 1/8, sauran bakwai ya kwashe ya taya. Kun ga wannan gado shine mai sauƙi. Ɗan mutum ya mutu ya bar uba ne kawai, ko saurayi ne ko kuma amma ba an gane suna ne marfu'i da fi'ilin da zai fassara shi. In halaka mur'un, an gane shi ya fassara shi. Idan mutum ya halaka, laysa lahu waladun, bai da ɗa, wa huwal kalala, shine kalala. Walahu ukhtun, amma shina da uwa ya ko ƙauna, min abawaini, shaqiqiya ce au abin ko kuma uba ɗaya sun ka haɗa. Ƴan uwa, idan akwai shaqiqiya wadda ya ƙauna ta ce ko ya ta ce, uwarsu ɗai ubansu ɗai, to ba a maganar la'abiya shi. An gane wannan? A'a, nan wurin ana magana abin da shaqiqiya za ta ɗauka. La'abiya tana iya samu tare da ita. Ina fata an fahimci wannan. Sai a kasa dukiya ta gida shidda, waga ta ɗauki uku, li'abiya ta ɗauki kashi guda, tamamu thuluthain. Ina fata an gane wannan bayani. So wataƙila malamai za su gane ina ni koko su malam za su gane ina na yi. Walahu akhun aw ukhtu, walahu ukhtu, sha da uwa, to falaha nisfu ma tarak, tana da rabin abin da ya bari. Idan mutum shina da ya ko ƙauna ya mutu ya bayyate ko ƙauna ta, duk abin da ya bari rabi a gare ta in bai da ɗa. Me ya gare ta? Rabin dukiya ta. Ko shina da mata, mata ta ba ta hana ta ɗauki rabi. Za a raba a ba ta rabi. In uwarsu guda ubansu guda, in kuma babu wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya, sai wadda suke uba guda, to wannan wadda suke uba guda ta hau matsayinta. An gane? Wadda ake uba guda da ita, in babu shaƙiƙiya ita an matsayin shaƙiƙiya. Wa huwa kuma shi ɗan uwan kazalika haka yake rithuha, shina gadonta, shiga da jami'a ma taraka, duk abin da ta bari. In lam yakul laha walad, in ba ta da ɗa. Kun ga shi namiji ne. To in kana da ƙauna wadda ba ta da ɗa, ubanku kuma ya rasu, to duk abin da ta bari to kai za ka gadi, kai a halifa kawai. In baka da gida sai a kwaso kayan ka, an ka ce hajiya ta mutu, sai ka shige gidan da kai da a to ta da miji, wa miji sallama ta za a yi rubu'i za a bashi. An ka bashi rubu'i 1/4 an nashi. An gane? Saura kuma kawai kai sai ka wuce da su. Tunda ba ta da dama rabi gare. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illa yakul lahunna walad. In ba ta da rabi gare shi kace me? A in ya ce wai in ƙauna su ce kuma sun kai su bai daki guda, gashi nan Allah zai faɗi. An gane? Fa in kana laha waladun, in ta kasance tana da ɗa zakarun namiji, falashi alahu, to dan uwanta bai da komi.
Illa ya zo ya yi ta'aziyya, ya ta'aziyya na a mai gaisuwa. Au unsa, ko mace, an gane? In ko mace ce, falahu ma fadala an nasibiha, to shina da duk abin da ya rage na rabon ɗiya mace. Ku dibo nan, idan mace ta mutu ta bar kananta kowanta, sai ta bar ɗiya guda, to ita ɗiyan nan in an ka bata rabonta, duk abin da ta rage wanga shi zai zuwa shi asibci sai shi ɗauki. An gane Hausat? Ita ko ɗiya dama abin da an nata a rabi, rabin dukiya gare ta in ɗiya ce ta zama ita kaɗai, ko ubanta ya mutu ko uwarta ta mutu, in ɗiya mace ce to rabin dukiya gare ta in ta zama ita kaɗai idan faradat. An gane karatun da kyau? Sai ce walau kanat al-ukhtu aw al-akh min ummin, idan ƴan uwa ko ɗan uwa sun kasance na gehen uwa ne kawai babu uba, fa farduhu sudusu, to abin da afarilla ta sudusi, kama taqaddama awwal sura, kamar da wannan ya gabata cikin farkon sura. Sai Allah ya ce fa in kana tafnataini, idan matan nan sun kasance su biyu ne, namiji ya mutu dan uwansu ya zan su uku suke, guda namiji su biyu mata, sai zan to su biyu suke yanzu ba mace guda bace, shi namijin shi ya mutu. To ya so kasance ƴan uwa mata ne, wataƙila ya bayyace da ƙauna ko kuma duk yanne ne ko kuma duk ƙanne ne, fasa'ida ko kuma abin da ya biyu, wataƙila mata ne in sun kai su 10, li'annaha lazanat fi Jabirin wa qad mata an akhwatin, domin wannan ayat ta sauka ne ga Jabir kuma ya mutu ya ba ƴan uwa mata ba biyu ba, har sun hibiyu su da yawa. To ya sun kasance su matan sun hibiyu biyu ne ko an gane ko? To falahu mathuluthani, to suna da thuluthi biyu, a kasa dukiya ta gida uku a ba su kashi biyu. An gane wannan? Ina so mu fahimta. Idan mace guda ce ya ko ƙauna, rabi gare ta. In biyu ne ko sama ga biyu, to za a ba su biyu bisa ukun dukiya, shine thuluthan, 2 over 3, 2 third. A kasa dukiya gida uku su kwashi kashi biyu. Ko sun kai su 20, to shi za su sai su kakkatsa tsakaninsu in mata ne. An gane da kyau? Daga biyu kace suna ai in suna daraja ɗaya ne dama ake magana. So ai ba za mu shiga abun da ya wuce daraja ɗaya ba. Wannan karatun ba fara'idi muke yi ba. Abun da muka cimma alqur'ani na bayani shi za mu yi. Idan muka shiga wancan babin, ainihin wurin za a tashi ba a gane ba, sannan kuma saƙon bai isa ba. Na'am.
Cikin waɗanda ka gado, in akwai maza akwai mata, su mazan
Ya cika garaje ne. Wannan tambayar taka na ji ta, shine abin da ka hudi ka damu ka dawo gare shi. Sai Allah ya ce falahu mathuluthana mimma tarak, in mata biyu ne ko hiye da biyu, suna da biyu bisa ukun abin da ya bari. Sai Allah ya ce wa in kanu, in sun kasance su magadan, ikhwatan, ƴan uwa ne, rijalan wa nisa'an, mazan su da matan su. An gane? Za ku ji. Idan wanda ya mutu sai ba ƴan uwa ne maza da mata, to yanzu ya za a yi? Ba namiji ba ne kawai an ka bari, da maza da mata. Falizzakari mithlu hadhil unthayn, za su raba. Namiji shina da kwatankwacin rabon mace biyu, za su zo su raba tsakaninsu. Duk namiji shina da double ɗin abin da mace za ta samu. Ina fata an gane. Duk namiji shina da double ɗin abin da mace za ta samu. Sai Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Allah shina muku bayani don kakku ɓaci, shina bayyana muku shari'a addinikum, shari'o'in addininku. A daidai wannan gaba can da muka zo farkon sura da Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unthayayn, sai ce fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. To da wannan malamai ƙarshen wannan sura suka fassara harkonta. Wannan da ya ce idan ƴan uwa ga mutum in su biyu ne suna da thuluthan, an gane wannan? Sai suka ce to ai da shi ne za a gano idan mutum ya mutu ya ba ‘ya'ya mata guda biyu, su ma suna da thuluthan, ba sai sun kasance fauqas na ne ba, daga biyu ne zuwa sama. Ina fata an gane. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkanin komi. Shi Ubangiji baka cewa wai ya san wani abu, a'a, shi Allah kan ya san komi, kuma ba wai ya san shi sama sama ba, a'a, ya san shi zahirin shi da baɗin shi, ya san shi hilla hilla ɗin shi, ba abun da bai sani ba. Ina fata an gane. Shi Ubangiji ba abun da bai sani ba. Shi yasa hisabi gobe alkiyama Shike da sauƙi wurin Ubangiji don ya sa mihuwa ba ƙarya. Nan duniya ne aka wahal da alƙali don bai san gaibi ba. Wa minhu, daga cikin sanin Allah wanda game komi, almirath, akwai gado. Warawar shekhani, imama abin shugabanni guda biyu, Imam al-Bukhari da Imam Muslim, sun ruwaito an al-Bara, daga Bara, annaha akhiru ayatin nazalat min al-fara'id. Wannan ita ce ƙarshen aya da ta sauka akan gado. Amma banda wannan mazance akwai zancen Ibn Abbas ne yake cewa wannan ita ce ƙarshen aya wadda ta sauka ga baki ɗai. An gane? Yastaftuna qulillahu yuftikum fil kalala. Sura wadda ta sauka ƙarshe ga wata ruwaya ita ce Bara'atu min Allah. Amma Ibn Abbas ya ce a sura ƙarshe ta sauka a matsayin sura idza jaa nasrullahi wal fath. Wallahu ta'ala a'lam. Wa hiya fi hadhihi sura, kuma ita a cikin wannan sura, ita wannan ayat, taqibul lima taqaddama fi awwaliha min ayatil mirath, ƙarin bayani ne ga abin da ya gabata a farkon sura na ayoyin gado. Malam ya ce bada'atis suratu, sura ta fara da qaulihi ta'ala, da zancen Allah madaukakin sarki da ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Da wannan sura ta buɗe. Wa khatamat, sura ta cika ta rufe, bi qaulihi ta'ala, da zancen madaukakin sarki da ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Allah shina muku bayani don kada ku ɓace. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah kuma masani ne bi kulli shay'in, da dukkanin komi. Wa hadha, malam ya ce wannan mislu qawlihi ta'ala, kwatankwacin zancen madaukakin sarki ne da ya ta a wata aya a cikin Bakara kusan ƙarshen ta ita ma, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku. Misa malam ya kawo wannan aya ya hada su da wancan? Sha da kyau mu duba mu gani. Can farko cewa ya ayyuhan nasu ittaqu, nan kuma sai ya ce wattaqullah, sai ya ce wallahu bi kulli shay'in alim wa yu'allimukumullah. Allah sa dai an gane, an mana tare da ni, ku tsaya ku ji. Can ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, nan kuma ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Don haka sai malam ya raba ga ayat wattaqullaha wa yu'allimukum, an gane, wa yu'allimukumullah, sai raba ta gida biyu, ya aza rabinta ga farkon sura ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, sai ya ce wattaqullah wallahu bi kulli shay'in alim, sai ya ce wa yu'allimukumullah. Ina fata an gane, wannan aya ita ce ya raba biyu. Don haka in ka ji tsoron Allah, Allah zai baka ilimi. Allah ka ba mu ikon jin tsoronka, ka samu na tsoronka, kuma Allah ka ba mu ilimin da zai zama alkhairi gare mu duniyar mu lahirar mu. Fa fiha, a cikin wannan sura, ma yahfazu lil ummati al islamiyyati kiyanaha wa qiwamaha wa yarfa'uha ala man siwaha. Daga ciki akwai abin da zai tsare mu wannan al'umma ta musulmi kasantuwar ta al'umma da kuma tsayuwarta da kanta, kuma shi daga darajanta akan duk wata al'umma wadda ba ita ba. Fasuratu, ita wannan sura, ihtamala awwaluha, farkonta ya tattara ala kamali tanazzuhillahi ta'ala, akan cikar tsalkaka Allah madaukakin sarki, wa si'ati qudratihi, da kuma lilwa ƙarfin ikon shi, kudurar shi kenan. Wa akhiruha, kuma ƙarshenta, ihtamala, ya tattara ala bayani kamalil ilmi, akan bayanin cika ilimi na Allah. Wa hadhani alwasfani, wa annan sifofin guda biyu, bihima tathbutu rububiyya wal uluhiyya, da wa'annan sifofin guda biyu rububiyya ta Allah take tabbata da kuma uluhiyya, zaman shi ilahu, ke tabbata, wal jalala, da girma, wal izza, da buwaya. Wa bihima, kuma da wa'annan sifofin guda biyu, yajibu an yakuna al-abdu munqadan litakalifi, da wannan sifofi na Allah guda biyu yake wajaba ga kowane bawa ya zamo mai miƙa waya, mai jawuwa litakalifi, ga abubuwan kallafci da anka azama shi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Malam ya ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Muna ya kwana nan koko mu je harkon wata sura? Mu je minti 11 yana karanta aya ta farkon Ma'ida. To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد، إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد.
Malam ya ce wannan sura ta Ma'ida madaniya ce, wato mutanen Annabi Isa sun roƙe shi da ya saukan musu da Ma'ida. An gane? Ko da ke wannan zai zo can cikin surat, bari kada mu yi mata garaje, akwai aya tana zuwa akai. Sai ya ce madaniyatun, wannan sura ce wadda aka saukan Madina. Idan ka isko sura tana da ya ayyuhal ladina amanu ba ta da ya ayyuhan nas, wannan sura madaniya ce. In ka ga sura da ya ayyuhan nas, wannan sura ce Makkiya. To wannan sura madaniya ce. Malam ya ce 120, tana da aya 120, haka yake ga ruwaya Hafs. An gane? Ko kuma a malam ya ce au isnatani au thalath aya, ko kuma aya 120 ko da biyu ko da uku. Wa mawdu'ar ra'isi, babban abin da take karantawa, mawdu'in ta wanda shine kan gaba, bayanu istifa'il uqud, bayanin cikawa da alƙawalla, duk abin da anka kulla da kai to ka cika, ka zan mutun. Wani kan an kai magana da shi ne inda an kai ta wallahi ya batta da rantsuwar shi da komi, amma tun farko ko da ka rantsuwa ƙarya ce ya kai, shi ya san ƙarya ya kai, amma ya ce wallahi tallahi wani ba na atan wannan bashi ka gani, ka ba atan guda uku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba sai an yi albashi ba, da an yi sallah da kwana uku, kuma shi bai san inda zai samu kuɗi ba duniya, bai da alƙawari da kowa, bai da abun sayarwa, amma dai ya dai rifta kawai ya kaso, ya dai ba shagon da kayan, ba abun da ya kaso banda kawai ya dai ci sa'a, addu'a ɗaya kai Allah, Allah dai ka sa dai shi dai bani, shi dai shi ta kunyan mata ta da ɗiya ne, daɗa shi ko can duk wanda za a yi lahira ya riɗe bai ji kunya ba. Allah kai muna tsari, wannan fa bala'i ne babba, Allah kai muna tsari. To bayanin ta shine cikawa kulli, an aka kulla da kai, komi an aka kulla da kai, to ka zan dan adam. Wallahi wani ko aure ka bashi an aka kulla da shi, ta dai shiga gida ne, kirki ne ba shigo gida ne ba, in tana gidansu to ba abun da bai iya yi, amma ta shiga gida ne to ko uwayenta ba su da kima, kai ko ita ba ta da kima balle uwayenta ma, don ita za a hara da ita, ai kiman mace ne ka shafa uwayenta ko. To wa ma yatarattabu ala dhalik, da kuma abin da ka iya jeranta akan wannan min bayanil halal wal haram, na bayanin halal da haram. Duk wannan sura za ta wada muna abubuwan da an ka halitta mana da abubuwan da an ka haramta mana. Allah samina wa atana. Wa rabt dhalika bil aqidati al islamiyya, da kuma daura wannan da aqida ta musulunci. Ai duk wanda bai da aqida ƙwarai ba banar da bai yi. Abinda ka sa fa dan adam ya zan dan adam shine ya zan shina da aqida ta ƙwarai. Duk mutumin da tsakanin shi da ubangijin shi babu tabbas, to za a yi shi tabbas tsakanin shi da wani ba. Shi duk wanda bai da abun da adda girma gare, ai akwai matsala. Akwai wani mutumin Lebanon, ba suna ganin wauta ta yi, Lebanese ne shi, abun da ɗabi'a ta yi bai hulɗa da kai sai ya san mi adda girma gare ka. Shi ya yadda in cewa kai kyamarar ga ita ba abun da adda girma gare ka sai kyamarar ga, to ya yadda. Amma in ya gano babu abun da ka ganin girma ne, to bai hulɗa kuɗi da kai, don san kana iya cuta ta. Amma in itan tsamiya ko ka girmamawa, to ya yarda shi hulɗa da kai ta duniya a ta wurin itan tsamiya kai alƙawalin ba ka cuta ta. Don haka sai shi ba kuɗi ne ko hulɗa, ya san kana da abin da adda girma gare ka. Ina fata an gane wannan. To jama'a, wallahi duk wanda ka musulunci ya zan bai Allah bai da girma gare, to hulɗa komi ka kai da shi, don in kai hulɗa da shi sai ya cuce ka. Wannan ya daga cikin abin da a amfani aƙida ta ƙwarai. Idan mutum sha da aƙida ingantatta, yi hulɗa da shi don ya san Allah kuma ya yarda da shi, ya yarda akwai ranar sakamako. An gane wannan bayanin? Don haka bayanin halal da haram da malam ya faɗa sai ce kuma da ɗaure wannan da aƙida ta musulunci, cewa annallaha ilahun wahidu, lalle Allah abin bauta ne guda. Fala haram, babu abin da haram illa ma harrama, sai abin da Allah haramta. Wala halal, kuma babu abin da halat illa ma ahalla, sai abin da Allah ya halatta. Wa yadkhulu hadha fil qawl wal amal, kuma wannan halaccin yana shiga ga magana da kuma aiki, haka ma haramci. Don haka akwai magana da haram, akwai aikin da haram, akwai magana da halat, akwai aikin da halat.
Kama sayati bayanuhu fi mahallihi insha Allah, kamar da bayanan abun zai zo a bagiran shi in Allah ya so. Wannan sura kan ta zo da su ga hili. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kai imani, awfu bil uqud, ku cika da kullakullan da an haƙulla da ku. Al uhudul muakkada, alqawla abi qarwaha na farko babba, allati bainakum wa bainal lahi, alƙawalin da ke tsakaninku da Ubangijinku. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min dhurriyyatihim ko min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kowanne mu bai zo duniya ba sai da Allah ya riƙa alƙawali da shi. Ina fata an gane. To alƙawalin da ke tsakaninka da Allah ka fara cika shi. Alƙawali babba na tauhidi, ka zama muwahhid mai kaɗaita Allah ka bauta. An gane da kyau. Alƙawalin sallah ka yi mai kyau ka cika shi. Alƙawalin azumi ka yi mai kyau ka cika shi. Duk wanda ya shiga cikin ɗaki ko cikin toilet ko wani wuri ya ɓoye ya ci abinci ko ya sha ruwa, ya walwala alƙawali. Ai ya ce bai bauta ma kowa sai Allah, kuma ya ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗan aikin Allah ne. Ɗan aikin Allah ya zo da alƙur'ani. A cikin alƙur'ani an ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam, kuma ya ce ya yadda. To in ya je ya sha ruwa, jama'a mi yayi? Ya kalli alƙawali, amana an ka bashi. Wannan azumi amana ce bainal abdi wa rabbi. Sallawa amana ce bainal abdi wa rabbi. Wataƙila an gane wannan. Menene zaman sallah amana? In ba ka da alwala ka shigo masallaci ka yi harama ka bi sallah, liman ya sani, ladan ya sani, ɗan agaji ya sani, mamu na kusa da kai na dama da hagu na gaba da bayan ka sun sani. Amana ce bai naka wa bai na rabbik, tsakaninka da Ubangijinka. Don haka duk amanoni in ka ce na rantse da Allah, rantsuwa ce, alƙawali ne ka kulla, zan yi kaza, wallahi zan baka wani. Kaga mi kai yanzu? Alƙawali ya haddu ne, don Allah ka sa tsakiya. Awfu bil uqud, ku cika da kulle kulle. Wal wafa, abin da aka ce kuma wan nas, da kuma abin da a tsakaninku da mutane. Wannan ho tsakaninka da mutane, duk abin da ka sani. Kamfani ne an haƙulla da kai, sana'a ce, jarin kasuwanci an ka baka, amana ɗauka aikin ofis ne, kai likita ne, kai ɗan nasin ne. In an ɗauke ka likitanci ka bari mutum ya mutu kuma kana da wanda za ka yi, ka cika amana da an ka baka tsakani da Allah. Ɗan sandan da ya ƙyale mota ba ta da tayu ta lodo mutanen da sun ka wuce, abin da ya tabbatar da waɗanga tayun suna ya fashewa a haɗari a mutu, ya tsara amana da an ka bashi. Ɗan rasauti ya tsara tashi. Kai da an ka ba amana gini, an yi yarjejeniya da kai, wani za ka ce mishi zo kamar filista wurin ga, idan jinga za ku yi ta yini yini, to shi na ya sati guda bai gama filista masallacin gaba. Amma ya kun ka jinga ce, to in ya buga ya buga gobe sai ce maka ya kare, kuma ka zo ka diba an kare. Jama'a, to ko da kada wani kada za akwai mesin wurin ga, bari in tsaya bakin nan, bari in tsaya bakin nan. Wal wafa alqiyamu bi mujibil aqdi ne ya kamata mu kwana, lokacin mu yayi. Na roƙo Allah mu ɗaukin sarki ya sa mu karatun albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Malam Jamilu, ko ya ta?